Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu albarka, ina mana murnan shigowar wannan wata da muna albishir da alkhairan da ke cikin shi, wato watan Ramadan. Watan Ramadan wata mai falala wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa wato Ramadan idan ya shigo, Allah subhanahu ta'ala yakan buɗe ƙofofin sama, ya rufe ƙofofin wuta, sannan ya ɗaura shayaɗi. Saboda falalan wannan wata, Allah subhanahu ta'ala ya ce ya wajabta mana shi da waɗanda kuma suka gabace mu, ba don komai ba sai don mu samu takwa, wato tsoron Allah subhanahu ta'ala. Kenan babban manufa da ake so mutum ya yi azumi a kan shi kuma aka wajabta mana azumi shine mu samu takawa. Idan muka fita a cikin watan azumi ba mu ga mun samu takawa ba, ba mu tsoron Allah ba, bai ƙara girma da haɓaka a cikin zukatanmu ba, kenan mun fita ba mu ci jarabawa ba. Wannan kuma hatsari ne mai girma. Yaya za a yi mu samu takawa? Duk abubuwan da muka ji ana faɗa na karatun Ƙur'ani da sallar tarawihi da ƙiyam, wasila, hanyoyi ne na mutum ya samu takawa. Amma babban maksudin na takawa wato ba shi ne karatun Ƙur'ani ko kuma yin wato na filfili ko yin tarawihi ba. Amma abin da za mu samu takawa da shi haƙiƙanin shi ne tsayawa da yi wa kanmu hisabi da neman gyarawa da canzawa a cikin watan Ramadan. Don haka watan Ramadan dama ce ta mu canza gaba ɗaya. A cikin wannan wato jerin gwanan darussa da nake so na gabatar, zan tattauna akan canji da hanyoyin da ya kamata a ce mun canza kanmu, sannan kuma wato domin mu cimma wannan takawa wadda Allah subhanahu ta'ala ya yi azumi. Amma da ni da kai mu shirya ya zama azumi ya kasance mana wato makaranta ta canji. Wassalamu alaikum warahmatullah.